Kiwoce kiwoce. Yau shirin namu zai tattauna dabarun reno da kula da 'ya'yan tsaki ne domin samun ɗimbin riba ga su makiyayan. Sai a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin. Ni ne Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Kuma barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwace-kiwace. Shirin da ka zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS.
Ɗan Sale baban Sale zaki, na koma gona, sarki baban Musa. Na ko kaɗa mana tambura nan, yanzu gaban rago ya faɗi, ya ji ana faɗin a koma gona, magaji kurmin giwa. Jika an kwaji kan gero, na gode maka ɗan mai gero, ya mai gero manowa.
Madalla. Sanin kowa ne dai cewa kiwon kaji na ɗaya daga cikin sana'o'in kiwon da ke da matuƙar riba, sai dai makiyayan da yawa ba su kula da dabarun reno da kuma kula da 'ya'yan tsaki, bayan ko ribar tana a su 'ya'yan tsakon ne. A cikin shirin namu na yau, abokin aiki na Aminu Balarabe ya zanta da ƙwararren nan a fannin nazarin kula da renon dabbobi da samar da abincin dabbobin na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Yunus Yakubu Safe. Ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
To ta yaya mai kiwo zai iya gane daidaiton ɗumin da ake buƙata a cikin ɗakin?
Idan ka gan dukansu sun taru a wajen wuta, to akwai damuwa kenan. Ko kuma idan ka gan wasu suna a wajen wuta kusa-kusa da yanayin wuta, wasu kuma suna can gaba-gaba, yana nuna maka zafi ya yi yawa kenan. Amma idan zafi ya yi daidai, za ka same su ba yawa-yawan kusa da wuta ba, kuma ba yawa-yawan nisa da wuta ba. Za ka lura da wannan. Sa'annan kuma za ka lura shin an ba su magani na gumboro ko ba ba su ba, rigakafi na Marek's ko ba ba su ba, an ba su rigakafi na Newcastle ko ba ba su ba, an ba su rigakafi na fowl typhoid ko ba ba su ba, an ba su rigakafi na wato avian tuberculosis ko ba ba su ba. Duk waɗannan cututtukan da an san su da kajin, za ka lura shin wannan kajuzzuka, wato yayan tsakun, a yi masu ko ba yi masu ba. Idan ka gane ba yi masu ba, to gaskiya gonanka yana cikin babban hatsari. Sai dole ne ka nima masane akan waɗannan wato na kiwo wanda za su zo su ba da wannan allura din na rigakafi domin kar ka samu wani matsaloli.
To me za ka ce game da kula da lafiyar waɗannan 'yan tsaki?
Akwai hanyoyi da yawa da za a bi bayan da an zuba su da za a dinga lura da su kullum. Na farko dai, satin na farko za ka dinga duba yanayinsu, yaya cin abincinsu yake, yaya rayuwansu yake, shin daidai ne, ya zamansu yake, shin daidai ko ba daidai ba. Idan ka ga wasu a kwance, wasu a tsaye, ko wasu sun faɗi a kasa, to wannan yana nuna maka wasu alamomi ne cewa akwai matsaloli. Saboda haka satin farko abin da za ka lura da su shine lafiyarsu da cinsu da yanayinsu. Wannan abu uku dole ne ka lura da su. Sun na ci abinci ko ba sa ci? Idan ba sa ci, to wane magani ne za a bayar domin su ci abinci? Kamar misali, muna ba da shawara idan ba sa ci abinci, kana iya saka masu wato vitamin B a cikin abincinsu domin su ci abinci. Ko kuma idan ka gan su gajiyayyu, kana iya sa masu magunguna mai suna anti-stresses, wato na rage gajiya domin me su samu lafiya. Wannan yana daga cikin ababen da dole za a lura da su. Na biyu, za ka dinga lura in ka gan wani ya mutu daga cikinsu, ka kwashe a maka yi bincike ta wani cuta ne ya mutu. Shin cuta ne da zai iya kashe su duka a nan gaba ko ba shi ba ne?
Dole ne ka lura da wannan. Domin kaji mafi yawa mun ce cututtukan su viral disease ne wanda ba su da magani, sai dai ana yi managing nasu. Bacterial disease na kaji ba yawa. Shi yasa idan ka yarda wani ya mutu ka bar shi, wata ya mutu kuma ka bar shi a cikin wannan, yana iya lakume duka wato yayan tsakunka. Za ka lura da wannan. Na uku, idan sun fara girma, in wato layers ne masu saka kwai, lokacin da suna yayan tsako, idan sun kai sati 8 za ka canza masu gida, yanda doka ya nuna kenan. Na hudu, kowane lokaci wajen cinsu da sha za ka dinga canza masu, kana wanke su, domin makiyayi da yawa sun rasa kajinsu ko kuma yayan tsaku domin rashin kula da abin sha da abinci. Wato wannan kwano da ana zuba masu abin sha ko kuma ana zuba masu abinci. An bukata, yana da kyau an bukace ka kowane lokaci a sati sau biyu ko sau uku ka wanke waɗannan abun sha. Idan ka wanke, sa'annan kuma ka sake canza ruwa domin su sami ruwa lafiyayyu kuma nagartacciya. Sa'annan kuma abinci su ma ana canza masu waɗannan yanayi din. Na biyar kuma, an fi so ga makiyayi har ila yau domin kula da yayan tsaku, ya canza masu bayan da sun yi sati 1 zuwa 2, ya canza masu kashin wato katako ko dusan katako ko kuma wani abu da bature na ce sawdust. A canza masu, a saka wani sabo. A kwashe yayan tsakun, a zuba su a wani daki. A wannan daki din sai a rufe kasa da jaridu. Idan a rufe kasa jaridu, a kwashe tsohon dusan katako, sai a wanke wannan gidan. Idan a wanke, sai a zuba, a watsa wannan ruwan toka ko kuma a samu disinfectant ko Izal da sauransu. Amma wanda zai bi na gargajiya, idan mutum ba shi da kuɗi, ya yi amfani da waɗannan ruwan toka, ya watsa wannan gida, sai ya canza waɗannan wato dusan katako, sai ya zuba wani sabon dusan katako, ya rufe da jarida idan kafa ba su yi kwari ba. Amma idan kafa yi kwari, ba dole ya rufe da jarida ba, ya dawo da su, ya zuba su. Waɗannan ababen da ya kamata ya yi kenan. Idan kuma ba shi da wuta, ya yi amfani da kwai na kerosene lantern kenan, kerosene lantern, ya dinga kunnawa a gidajensu kullu kullu domin su samu dumi. A wannan yana daga cikin da ababen da ya kamata ya yi. Idan kashi kuma ya yi yawa, domin yayan tsako suna yawa yin kashi, duk waɗannan kashin ya yi kokari ya kwashe su. Idan yana kwashewa, yana canza da sabon dusa katako, domin kada wannan kashin ya zamanto gida wanda wato wasu cututtuka za su yayyafa su kawo mashi halaka a cikin gonansa.
A cikin kwanaki nawa ne za a iya cewa 'yan tsakin nan sun kai girman da mai kiwo zai iya amfani da su wajen ci ko saidawa?
Na'am, to ya danganta. Idan mutum yana kiwo wato broilers ne, wanda ana kiwon su don nama, idan yana sati guda 8 ko 6, ya isa a sai da su. Wato wanda ana kiwon su domin nama, ana ce broilers kenan. Su daga sati 6 zuwa 8 ne an fi so mutum ya sayar da su. Idan ya wuce sati 8, to yana faduwa ne, ba wai yana cin nasara kuma ba. Kada ya wuce sati 8 a gonansa. In ya wuce sati 8, duk sauran ba ci gaba ba ne, fadowa ne. Kuma idan masu saka kwai ne, to suna iya dauka shekara guda da rabi. Domin me? Masu saka kwai, in ya fara kwai tun sati guda 16 ko kuma guda 18, to wasu suna iya saka kwai har shekara 1 zuwa 1 da rabi. Sai dai idan ya saka kwai kamar wata 9, suna da abun da ana ce molting, wato za su canza gashi. Za ka gan suna zubar da gashi. To idan suna zubar da gashin nan, ba abun damuwa ba ne. A wannan lokacin za su rage saka kwai. Duk da haka wannan ba abun damuwa ba ne, yanayin su kenan. Illa dai kawai za ka canza masu abinci, ka ba su ingantacciya layer mash. To an ba su wannan layer mash, za su fara mai da wannan gashi. Idan sun mai da wannan gashi, za su fara zuba kwai kamar yadda suka saba. Su kuma idan sun yi shekara 1 da rabi, ana iya sayar da su waɗannan layers, sun zama spent layers, wato tsofaffi kenan, sai a kai su kasuwa A sayar kamin a zuba sabbi, yanda masani suka nuna kenan.
To ga mai kiwo mai ƙaramin ƙarfi fa, akwai wata dabara ne da zai iya yi wajen samar ma da 'yan tsakinsa abinci da kanshi?
To gaskiya hanyoyin da wato mai ƙaramin ƙarfi zai haɗe abincin 'ya'yan tsaku yana nan da yawa. Sai dai wasu an gwada bai yi ba, wasu kuma an gwada ya yi, akwai su daban-daban. Duk wanda yana bincike ko kuma yana karatu zai same su a wurare daban-daban. Amma shawaran da za mu bayar shine ana buƙata wajen haɗe abinci 'ya'yan tsaku a lura da abun da Bature na ce sinadari protein da sinadari na vitamin ya yawa a cikin abincin. Wannan ne kawai ana lura da shi. Sa'annan kuma a sa masu molasses. Wannan zai sa su ci abinci sosai su ji daɗi. Idan sun ji daɗi za su ci kuma su yi amfani da shi su gina jiki. Mazan kwaila kenan, amma ba irin wannan mazan kwaila namu na kasuwa mutum zai je saya ya daka ba. A'a, wannan ana kawo shi daga ƙasan waje, mutum yana iya saya a cikin leda, mutum yana iya saye kilograms kilograms ana sayarwa, sai ya haɗe cikin abinci, ba abu ne mai tsada ba ne. Sa'annan kuma ya lura da wato abin da Bature na cewa calcium, wato sinadari na gina kasusuwa. Domin 'ya'yan tsaku suna buƙatar abin da zai sa su yi ƙarfi, wato calcium da phosphorus. Wannan kuma akan same ta ne daga kasusuwa daga gonan masu mayanka. Ana samun wannan daga gonan mayanka ne. Ya tara, idan ya tara ya kona su, ya nika, ya hada cikin abinci. Ya samu dan masara ko farin masara ko jan masara. Amma muna ba da shawara jan masara ya fi. Idan mutum kuma mai ƙaramin ƙarfi ne irinmu, yana ma iya amfani da gero ko dawa, suna da ƙarfi sosai kuma suna da kyau. To wannan sai a samu garin ko kuma dusan shinkafa, wanda wajen matanmu sukan zubar da wannan idan sun cire mai kyau, suna zubar da dusan shinkafa a bayan gari. Sai su diba, amma wannan shi ma yana da adadi, ba wai za a je a diba da yawa ba. Ana iya diba kamar rabin buhu haka, sai a zo a hada da wake soya ko, amma wake soya mun ba da shawara ga masu ciyar da 'ya'yan tsaku kamin su yi amfani da shi su dafa shi tukuna ko kuma su kona domin a rage wato mai ko kitse wanda yana cikin jikinta. To hanyar da akan bi a hada wato abinci 'ya'yan tsaku kenan.
Aminu Balarabe kenan tare da Malam Yunus Yakubu Safe da dabarun reno da kuma kula da 'ya'yan tsaki. To a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga darakta, ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, NAERLS, akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria, lambar tarho 08035066982, sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa cikin yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.